Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad mawallafin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Yarba yake ƙara nuna ƙwarewarsa wajen sarrafa ƙasa. Kafin ma wani daga cikinsa Ahmad ya yi wani abu, tuni Yarba ya ƙara nuna tsibiri na gaba. Mutanen da ke kai suka faɗa cikin ramin a yayin da ƙasar da suke kai ta narke. Suna faɗawa duhu ya rufe su, tun Ahmad yana jiyo ihunsu har ya daina. Daga baya yanayin izzarsu ma ya ɓace, sama da mutum 500, amma Ahmad baya jiyo alamunsu. A lokacin ya ƙara fuskantar zurfin ramin, wataƙila ma rami ne da aka haɗa da sihiri. Kamar abin bai isa haka ba, sai murfin kwanon bena ne ya bi su ƙasa. Wato ko da wani a cikinsu ya yi ƙoƙarin tasowa, to babu hanya. Ahmad ya saba da ganin mutuwa, amma ya daɗe bai ga rashin imani irin na wannan rana ba. Mutanen kan tsibirin suna kuka suna roƙon Yarba, amma a lokacin ya ɗaga hannu ya nuna tsibiri na gaba, wani haske ya fita daga hannunsa ya daki tsibirin. A take ya zagonye ya narke, mutanen kai suka fara faɗawa. Wani dattijo ya riƙe matar da ke kusa da shi, ita kuma ta riƙe namijin da ke gabanta, dukansu suka riƙe kafar wata mata mai ƙarfin hali wadda ta riƙe murfin kwanon tana lilo. Suna ta wutsul-wutsul sai kawai suka ji kwanon ya fara motsi. Sun fuskanci abin da zai faru, to amma ba su da hanyar kuɓuta. Idan suka saki ƙarfen faɗawa za su, idan kuma suka ci gaba da riƙewa to babu makawa faɗowa zai a kansu ya danne su. Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Sabbin mutum-mutumin Ahmad suka bayyana ƙasansu za su ceto su, sai dai kafin su ƙarasa kwanon ya danne mutanen ƙasa. Suna ihu suna kuka, amma haka suka yi ƙasa. Makiru Abbas ya kawo wa Dul'ururu duka da hannu, maimakon Dul'ururu ya sa hannu sai ya saka jakar tsafinsa ya kare, domin tabbas ya san ba gama garin duka ba ne. A cikin dukan akwai sirrin marubutan farko wanda idan ya yi wasa zai yi cilli da shi. Mutane na sun fi ƙarfin mutanenka, in ji Dul'ururu bayan ya tare duka. Muna nan tare da kai, babu inda za ka je kuma babu wanda za ka kai wa ɗauki. A nan za ka shaida mutuwarsu. Dama jan mu ne muka yi maka gata muka baka sarauta. A yanzu tun da ka bijire mana za ka fuskanci kai ba kowa ba ne. Yana cikin magana ihun mayaƙan Micro Abbas ya ƙara tashi. Tabbas mayaƙan suna cikin barazana kuma babu wanda zai iya taimakon su sai shi. Hatta Ahmad yana kan tsibirinsa ya kasa komai. To kada dai a manta, duk abin da ke faruwa yana faruwa ne akan idon gidajen jaridu. Babbar jarida Aminiya sun tanaji manyan irid guda 10 masu nuna faifan bidiyo, suna kuma ɗaukar fafatawar suna yaɗawa a faɗin duniya. Saboda haka za ka iya cewa babu wani birni a ƙasashen ƙasa wanda bai san abin da ke faruwa ba a halin yanzu. Idan muka leƙa dauran Micro Nomada, babban birnin ƙasar, za mu hangi dubban mutane daga nesa daga sassa daban-daban na ƙasar sun jera a gaban fadan Micro Abbas suna nazarin wannan yaƙi. A halin yanzu filin ya yi tsit, ana jimami. Kowa ka kalla fuskarsa a yamutse take, yana kokwanton samun nasararsu. Umma, Abba yana cikin farare ko? Wani yaro riƙe a hannun babarsa ya tambayi mahaifiyar tasa. Babar bata ji me ya ce ba saboda haka, saboda zulumin da take ciki. Za ka iya cewa babu abin da ke ranta sai ƙoƙarin gano inda mijinta yake a cikin filin yaƙin. Umma, yaron ya ƙara ƙwara wa babar tasa kira. Me wai ɗan tala me? Ta daka masa tsawa. Yaron ya firgita jin sautin mahaifiyar tasa. Ba komai umma, ba komai. Ganin yaron ya tsorata sai kuma jikinta ya sanyi. Ta durƙusa a gabansa ta ɗora hannu a kafaɗarsa. Ɗan tala, babanka yana filin yaƙi kuma yana cikin farare. Ka yi masa addu'a ka ji, ka daina surutu, ka yi ta addu'a a zuciya har sai mun samu nasara, ka ji. Da sauri yaron ya gyaɗa kai, sannan ya fara addu'a a zuci. Ƙwalla ta zo idon matar. Yanzu idan ɗan talle ya mutu, haka ita kaɗai za ta reni ɗan tala kenan. Yaya za ta yi idan mijinta yana cikin mutanen da ya rube ya jefa cikin wannan rami suka halaka? Tana cikin jimami ta ji an ɗora hannu a kafaɗarta. Ta waiwayo da sauri inda suka haɗa ido da sarkin gida Santali. Yana tsaye a bayanta yana murmushi. Santali dai shine sarki ya bari jiran gari kafin ya je ya dawo.
Kuma tun da aka fara yaƙin shine yake kula da jama'ar da suka zo wannan waje kallo, yana kuma kwantar musu da hankali. Yaya sunanki? In ji Santali. Sunana Talatu, matar ta bashi amsa. Santali ya yi murmushi, Talatu, kada ki damu, nasara tana wajen mai gaskiya. Talatu ta yi murmushi mai ɗaci tare da gyaɗa masa kai. A zuci ta san ba kullum mai gaskiya yake samun nasara ba, amma dai duk da haka ta yaba da ƙoƙarin da Santalin yake yi na ya kwantar mata da hankali. Yaro, in ji Santali ya riƙe hannun ɗan nata. Kai ma kada ka damu, ka ci gaba da addu'a kamar yadda babarka ta gaya maka, kaji? Kana zaune babanka zai dawo gida ya same ka. Santali ya miƙe ba tare da ɓata lokaci ba, ya kuma wuce gaba ya samu wani saurayi da ke kuka. Ɗan saurayi, ka daina kuka. Idan abokan gaba suka gani ai sai su yi maka dariya. Kuma wai kukan me kake yi ma bayan mu ne da nasara? Da ƙyar saurayin ya tsaya da shashsheka ya gyaɗa kai, a lokaci guda ya share majinar da ke hancinsa. Haka dai Santali bai gajiya ba, ya ci gaba da bin mutane yana ba su baki. A ganinsa hakan ya zama dole domin dai a ba mutanen da ke wajen ƙwarin gwiwa kada su karaya tun yanzu. Ko babu komai shi Santalin yana da yaƙinin cewa Makiru Abbas shine da nasara a wannan yaƙi. To kamar da yadda ake kallon wannan yaƙi a daular Makiru Nomada, haka ake kallon yaƙin a sauran sassan duniya inda duk inda suke da gidan jarida. Haka dai duk inda ka duba za ka samu cewa ana yaɗa wannan yaƙi da ke gudana a doron ƙasa ta biyu a manya-manyan faifan bidiyo wanda aka kakkafe a gefen hanya. A can wani ƙauye wani babban mutum ne zaune a teburin mai shayi. Akwai mutane da dama kamar sa suna shan shayi a wajen. Duk da babu faifan bidiyo da yake nuna wannan yaƙi a daidai wajen nan da mutanen suke suna shan shayi, amma dai za ka samu cewa zancen yaƙin ake yi. Ni dai Nasiru ina ganin gaskiya na ga gangancin Makiru Abbas, in ji wani kwastoma. Har wani ya hau sama ya je zai yaƙi mutanen sama? To yanzu gashi nan ai ya fara gani. Na ji an ce Kwamanda Yarba ya ɗaga su ya kifar da su kamar wani abun wasa. Wannan babban mutum da yana zaune yana shan shayi bai ce musu komai ba. Na kusa da shi ya ja ɗan numfashi. Gaskiya dai akwai Kwamanda Kijini fa, ga Kwamanda Binan da Diwani da shi kansa Dul'ururu. Ka ajiye ma Maruta da sarakunan Jinzidal guda biyu da suke wajen. Yaya Makiru Abbas zai yi da su? Gaskiya dai an fi ƙarfinsu. Babu yadda za a yi wani mahaluki ya ci galaba a kan Ururu. A duniya dai dama mutane ai kala biyu ne kurum, da mutanen da ke sama da kuma mutanen ƙasa. Na sama kuma suke da iko, na ƙasa sai dai kawai su yi kallo. A wannan lokaci wannan babban mutum ya ɗago kai ya kuma ajiye kofin shayin da ke hannunsa. Fuskarsa tana da kwarjini matuƙa, babu saje a kan fuskarsa, amma yana da ɗan gashin baki baƙi da kuma gemu wanda shi ma ba shi da tsayi. A idanun wannan mutum akwai sani da ƙwarewa da kuma alamun daɗewa ana yi. Idan ka lura za ka ga wannan mutumi ba wani ba ne illa Tadara Wilberforce, mahaifin Ahmad Wilberforce. Babu tabbas a wannan yaƙin, in ji Tadara. Muryarsa akwai kaushi a ciki wanda hakan zai sa ka yi tunanin ransa a ɓace ki. Sai dai idan ka kalli fuskarsa za ka ga murmushi yake yi wanda hakan zai saka ka gane cewa muryarsa ce a haka kawai, ba wai ransa ne a ɓace ba. Kowane ɓangare suna da shirinsu daidai gwargwado. Idan ka tambaye ni kowa zai iya yin nasara. Jama'ar da ke wajen suka juyo a lokaci guda suka kalle shi. Ta yaya zai ce haka? Ido ba mudu ba, ai ya san kima. Haha, ragowar masu shan shayin suka fashe da dariya. Malam Wulba, Malam Wulba, wannan hasashe naka yau fa ba zai zama gaskiya ba. Tabbas nasara a bayyane take. Tuni mun riga mun san wanda zai yi nasara a wannan yaƙi. Tadara, wanda mutanen ƙauyen suka fi sani da Malam Wulba, bai tanka musu ba, kawai murmushi yayi ya kuma kalli sama. Idan muka koma can filin yaƙin kuma za mu ga an ci gaba da fafatawa tsakanin Micro Abbas da Dul Ururu a ƙoƙarin mai baƙaƙen idon ya hana Dul Ururu kai wa Siyar hari. Dul Ururu, Micro Abbas ya ɗaga murya ya kira sunansa. Ba ni da lokacinka. Yana rufe baki. Kalmomi huɗun ƙarshen da ya faɗa suka ɗan fara akan iska suka juye zuwa hatimi. Hatimin ya zama ɗalasimi, ɗalasimin ya afka cikin ramin da mutanen suke faɗawa.
Dul'ururu ya haɗe rai yana kallon Micro Abbas. A lokacin rugugin ruwa ya taso daga cikin ramin inda ɗalasiman Micro Abbas suka faɗa. Wasu daga cikin mayaƙan Micro Abbas da ke nesa sun zata wani harin Yarba ya aiko musu, domin dai har sun fara ihu suna kuka. Amma na kusa sun san abin ba haka yake ba, harin na Micro Abbas ne. Micro Abbas! Dul'ururu ya yi ƙaraji a fusace yana hararan Micro Abbas. Dul'ururu, in ji Micro Abbas, da sannu zan karɓi ‘'yata. Tuni Ahmad ya gane abin da Micro Abbas ya yi, kuma idan ka tambaye shi to hakan shi ne abin da suke buƙata a lokacin domin dai su taka wa Yarba birki. Rugugin ruwa ya fara ƙaruwa, idan ka nutsu za ka ji kamar ruwan sama yake tasowa. Yarba da Binani suka kalli juna, hatta Diwani da ke nesa juyowa yayi yana kallon ikon Allah. Akan idan kowa ruwan kogin ya taso sama ya cika tafkeken ramin da mutanen suke faɗawa ciki duk kuwa da girmansa. Yarba ya haɗe tafin hannunsa guri guda, a take dukkan tsibiran har da wanda su Ahmad ke kai suka fashe. Mutanen Micro Abbas suka faɗa ƙasa, suna ƙasa suna ihu. Amma dai ba jimawa suka ji su a cikin ruwa sun faɗa tunjim. Yarba ya yi tunanin za su nitse saboda ƙasar da ke zuba kansu, amma kurum sai ya ga ruwan yana tura mutanen gefe yana kautar da su daga hanyar ƙasar da take faɗuwa. Kafin ka ce kwabo duk yawan mutanen nan ruwan ya tura su gefe ɓarin da Micro Abbas yake. Ahmad da mutanensa kuwa suka hau ɗiban mutane daga cikin ruwan suna kai su inda Micro Abbas yake, wanda kuma a halin yanzu shi kaɗai ne wajen da ya rage da sauran tsandaurin ƙasa a wajen wanda bai rididdige ba. Mun tsira, Allah ya taimake mu, sarki ya kawo mana agaji, in ji wata mata sanye da kayan yaƙi tana nishi. Wani saurayi ya maza ya riƙo Ahmad bayan ya ajiye shi. Mun gode, in ji saurayin yana nishi. Tabbas kana gani ka san ya yi tsammanin halakarsa ta zo. Ahmad ya gyaɗa masa kai kafin ya juya ya tafi. A ran Ahmad yana tunanin dalilin da ya sa ƙasar da Micro Abbas yake kai ba ta rididdige ba kamar yadda wadda suke kai ta yi. Wai ko akwai wani abu, wani mataki ne na ɓangaren izza da Micro Abbas ya kai wanda yake hana duk wani hari aiki a kansa. A gefe kuma Rabi ce ta fuskanci Shata da Sarkin Bai da Cokali da Giwa da Asibi da Jandoki da Shisu da Inya da Barilu. Wanda suka fi samun rauni a cikinsu su ne Shata da Sarkin Bai. Shata dai ya zubar da jini da yawa daga inda Iluri ya huda shi da kusan Maira Kana, saboda haka fatarsa ta koma farafat, ko motsi baya iya yi balle ma ya miki. Shi kuma Sarkin Bai a ƙone yake ƙurmus, duk inda ka sani a jikinsa ya ƙone, tun yana ihu har muryarsa ta dashe babu abin da ke fita. Kai idan ka gan shi ba za ka ce zai ga gobe ba. Hannayen Rabi suka fara haske, ta ɗora hannu ɗaya akan Sarkin Bai, ɗaya kuma akan Shata. Hasken da ke jikin hannun ya shiga cikin jikinsu. Akan idon kowa sai ƙunar da ke jikin Sarkin Bai ta saɓi, sannan sabuwar fata ta fara fitowa tana maye gurbinta. Shi kuwa Shata duk ciwon da ke jikinsa kawai rufewa suke kamar ma babu su. Ku ba su minti 5 zuwa 10, in ji Rabi. Dukkansu za su tashi. Ku yi haƙuri, iyakacin abin da zan iya yi kenan a yanayi na yanzu. Mun gode, in ji Giwa ta zube ƙasa. Mun gode sosai, kin yi mana magani, kin yi wa ‘'yan uwanmu. Rabi ta kalle ta natse. Bayan ɗan lokaci ta gyaɗa mata kai ta juya ta tafi ba tare da ta ce mata komai ba. Mutanen da ke wajen suka bi ta da kallo. Cokali wanda ke gefe, wanda kuma yana daga cikin mutane na farko-farko da aka fara duba, ya ɗaga wandonsa sama daidai cinyarsa ta hagu inda ya samu karaya bayan Yarba ya yi jifa da su a ɗazu. A halin yanzu ya warke, ko alamun ciwo babu a tare da shi. Hasali ma ji yake yi kamar ya fi da lafiya, babu karaya babu alamunta a kan cinyarsa. Wace ce wannan mace mai ban al'ajabi? In ji Cokali yana kallon cinyarsa. Dukkansu suka ci gaba da kallon Rabi har dai ta ɓace a cikin jama'a. Ganin ya ceto mutanensa sai Makiro Abbas ya samar da mashin kankara a hannu ya kai wa Dul'ururu suka da shi. Dul'ururu ya yi tsalle sama ya kauce. A saman Dul'ururu ya juya ya kalli Yarba, ya kalli Binani da Diwani, ya kuma kalli ramin da suka samar wanda a yanzu ya zama wani ɗan ƙaramin kogi.
A take Dul Ururu ya tabbatar lalle harin da suka kawo fa ba zai yi aiki ba a wannan lokaci, saboda haka bai ma bari ya ƙara dira ƙasa ba, ya ɓace. Yoruba da Binani da Diwani suka bi bayansa, su ma suka ɓace daga inda suke. A can baya kusa da kujerun suka bayyana, kowa ya nemi waje ya zauna. Sun so su ƙarar da kowa a wannan hari da suka kai, wanda dama dai tuntuni sun riga sun shirya shi, amma kuma hakan bata samu ba. Ganin manyan sun dawo gida, sai su ma ragowar mayaƙan Ururu ƙanana suka fara ja da baya suna komawa gida. A can sama ɓangaren hagu, Suwaina ta watsake daga aikin da Ahmad ya yi mata. Tana tsaye a kusa da Ibrahim Nil da Hannibal da Iluru da Ayubu, wanda su ma duk sun dawo gida. Za ka iya cewa Ƙaraƙisu ne kaɗai baya wajen idan ka lissafa wanda aka fara yaƙin da su. Tun da sanda dai Basamudan ya haɗu da Saifu Albarzak suka yi wani gurin, wataƙila suna can a dokar daji suna ƙoƙarin kashe juna ko kuma auren juna. Dubban mayaƙan Ururu dai suka ƙara jeruwa a kan layi suna kuma jiran umarnin manyansu. A ɗaya ɓangaren kuma Ahmad ya haɗu da su Cokali da ragowar mutanen Ekwatora a inda Rabi ta yi musu magani. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗauko su ya kawo su wajen da Nusi take. To yayin da kowane ɓangare ya koma gida, har ma wasu suke ganin an tafi hutun rabin lokaci. A lokacin Sarki Makiru Abbas ya jefa mashin ƙanƙarar da ke hannunsa cikin kogin ruwan da ya samar. Mashin yana sauka, ruwan ya yi ƙara ya ambaliya kamar an jefa dutsen dala a cikinsa. Ruwan ya fito ya kan Ururu zai cinye su. A ƙoƙarin mayaƙan na nuna jarumta suka tsaya inda suke ba tare da sun motsa ba ko kuma sun juya sun fita da gudu. A nasu ganin me ruwa zai yi musu? Sai dai an ce rashin sani ya fi dare duhu. Ruwan yana rufe su kafin ma wani ya wani abu ya ƙanƙare. Babu wanda ya san ta yaya, amma ruwan ya koma ƙanƙara cikin abin da bai wuce daƙiƙa 3 ba. Ƙanƙara ta rufe sama da mayaƙan Ururu 5,000 a lokaci guda a cikin ruwan. Kana ganin su za ka iya hangen su ta cikin ƙanƙara, amma kuma babu damar fitar da su, kuma a halin da suke ciki babu wanda a cikinsu yake iya yin motsi. Za ka ga wasu iyakacin ƙafar ƙanƙarar ta riƙe musu, wanda hakan ya ba su damar yin ihu suna neman ɗauki saboda dai zafin da suke ji a ƙafarsu a yayin da ƙafar take daskarewa tana komawa ƙanƙara. Kyaftin Tangila ya taso a fusace ya ɗaga takobinsa ya sari ƙanƙarar da niyyar fasata ya fito da ɗan uwansa. Takobin ta sari ƙanƙarar inda tartsatsin wuta ya yi sama kai ka ce ƙarfe ya sara. Ƙarfen takobin ya ɓalle gida biyu, amma ƙanƙarar tana nan tana ƙyalli ko ƙwarzane babu a jikinta. Tangila ya ja da baya tsorace, bai taɓa ko jin labarin ƙanƙara mai taurin wannan ba. Shin hakan yana nufin daga mutanen da ke ciki sun mutu kenan? Ya yi kururuwa ya yi ƙaraji, ga abokinsa nan Kyaftin Ilu yana hangowa ta ciki. Ya zama ƙanƙara, tabbas babu yadda za a iya bari ya mutu ba tare da ya yi komai a kai ba. Kyaftin ɗin ya dunƙule hannu cikin rashin tsoro yadda ke ƙanƙarar da ƙarfin izzarsa. Hannunsa yana haɗuwa da ƙanƙarar ya ba da ƙara ya ɓalle gida biyu. Kyaftin Tangila ya faɗi ƙasa yana matar guguwa da ɓallallen hannu. Ganin haka mayaƙan Ururu suka ganin haka mayaƙan Micro Abbas suka yi ihu. Tabbas nasara ta dawo gare su. In dai suna da Micro Abbas to fa babu tsoron komai da za su ji. Ahmad ya dubi hanya ya ga cewa tabbas an samu ci gaba. A da kafin Micro Abbas ya samar da wannan ƙanƙara, rami ƙatoto ya raba su da Ururu, wanda hakan yake nuna duk wanda izzarsa bata kai 1000 ba to fa ba zai iya tashi sama ba ya tsallake wannan rami. Amma yanzu akwai ƙanƙara mai taurin gaske ta cike ramin, za su iya hawa ta kai su kai hari. Daɗin daɗawa Micro Abbas ya haɗiye dubunnan mayaƙan Ururu a cikin ƙanƙara. Hakan ya tsorata ragowar mayaƙan Ururu da suka rage wanda ƙanƙarar bata taɓa su ba. Tuni sun fara ja da baya. Tabbas yanzu ne lokacin da ya kamata su afka musu su kuma ƙwaci Fatima. Tambaya dai guda ɗaya da ta rage har yanzu ita ce, waye zai karya kafin da aka tsare Fatima da shi? Ahmad ya juya gefensa ya kalli Shata da Zaki wanda suke tsaye a kusa da shi. A kusa da Nazara kuma akwai Asifu da Jan Doki. A kusa da Nusi akwai Cokali, Giwa, Sarkin Bai, Shisu, Inyaya da Barilu. Misali idan Ahmad ya kama Dul'ururu, Zaki ya riƙe Yoruba, Nazara ya riƙe Binani, Nusi kuma ta riƙe Diwani. Ta haka sun gama da ɓarin dama kenan.
Sai kuma ɓarin hagu inda Suwaina da Ibrahim Nil da Hannibal da Ayubu da Iluri suke tsaye. Su biyar kenan, wanda hakan yake nuni da cewa dole Asifu, Jandoki, Cokali, Sarkin Bai, Shisu, Inyaya, Barili, Najinanu da Shata dole ne a tsakaninsu su san yadda za su yi su riƙe wa'yannan. Ba wai sai dole sun ci galaba a kansu ba, a'a, kawai dai su riƙe su tsawon lokaci har zuwa sanda su Ahmad ko kuma wanda zai karya kafin zai samu dama ya karya shi. Ruwa shine maganin wuta, in ji Ahmad bayan ya gama tunani. Ya juya inda Najinani yake tsaye. Kana iya samar da ruwa kamar yadda Yarima Abba yake samarwa? Eh, ina iyawa, in ji Yarima. Amma ba na tunanin ruwan da zan samar zai iya kashe wutar Sarki Hannibal. Zan iya rage mata ƙarfi tabbas, amma ba lallai ya kashe ta ba. Ba fa a banza ya zama sarkin Jinzidal ba, Ahmad. Kada ka damu, ka rage mata ƙarfin hakan ma yayi, in ji Ahmad. Sannan ya juya wajen da Cokali yake. Cokali, idan an rage wutar ƙarfi za ka iya rubuta ta? Zan iya, in ji Cokali, ya doki ƙirjinsa cikin alwashi. To shi kenan, in ji Ahmad. Najinani da Cokali ku je ku tari Hannibal. Ƙarfinsa yana wutar da yake samarwa. Idan kuka hana shi samar da wutar, to fa ba zai iya komai ba. Bayan ya faɗi wannan sai ya juya wajen da Asifu da Jandoki suke. Ko kuma ku tare mana Iluru. A'a, in ji Jandoki. Ni ina ganin ka haɗa ni da mutum mutumin ka Ayubu. Har da mutanen da ke gurin suka kalli Jandoki cikin mamaki. Shin kwamandan yana ganin zai iya ja da Ayubu ne duk kuwa da yadda ya ga faɗan Ayubu ya kasance da mutum mutumin Ahmad guda huɗu? Ko kuma yana jin tsoron faɗa da sarkin Jinzidal ne saboda haka yana ganin Ayubu zai fi masa sauƙi? Zan buƙaci ka haɗa ni da mutum mutuminka wanda zai hana Ayubu zuƙe min izza da kuma wanda zai hana shi jana cikin duniyar na girinki, in ji Jandoki. Ya lura da irin kallon da kowa yake masa a wajen saboda haka ya ƙara da cewa kada ku damu, ba zan kashe shi ba. A nan za mu da sa'a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 5, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada manta ana sauraron wannan littafi da kafan mu ne ta YouTube, a danna mana subscribe idan ba a yi ba.